Sun kasu kashi uku. Akwai waɗanda ake dama duniya da su, akwai waɗanda suna gani ana dama duniyar, akwai waɗanda kuma ba su san ma ana dama duniyar ba. Kashi na farko su ne komai da su ake, su ne masu ciyar da duniyar nan gaba. Wato su ne masu yi wa al'umma hidima. Kuma irin waɗannan tun suna yara ana iya gane su. Yaro a gida za ka ga shi ne shara, shi ne saurin zuwa aike, shi ne ɗebo ruwa, shi ne wane ne. In ka kwatanta da sauran 'yan uwansa, sai ga duk ya fi azama, ya fi himma, ko aikensa aka yi nan da nan a guje ya garzaya ya dawo. In a makaranta ne haka, za ka ga ya fi kowa saurin zuwa makaranta, yana da hidima a aji, yana hidima a makaranta. In a unguwa ne, za ka ga yana daga cikin masu yi wa al'umma hidima, ya haɗa kai da sauran 'yan unguwa irinsa, suna harkoki na ci gaban al'umma kamar sharar masallaci, kula da al'amuran unguwa. Yana ƙara girma kuma irin waɗannan hidimomi suna ƙara ƙaruwa. Har dai ya zo ya kama aiki, za ka tarar a wajen aiki su ne zakakurai. Su ne ko an sa su aiki ko ba a sa ba, idan dai suka ga akwai kafa ta wani abu da ya kamata su yi su toshe, to nan da nan za su yi wannan aikin, ko an sa su yi ko ba su yi ba. Irin su dama kuma su ne za ka ga sun fi ci gaba a rayuwa. Irin su kuma su ne ko da sun bar aiki, saboda irin mu'amalar da suka yi da mutane da lura da aka yi da su cewar su masu yi wa al'umma hidima ne, ko an sa su ko ba a sa su ba, ko sun yi ritaya, sai kaga ana ta neman su, kuma su ne za ka ji an baiwa mukami irin wannan, an baiwa mukami. Lokaci ɗaya sai ka ga ma mutum yana riƙe da mukamai iri daban-daban saboda hidimar da yake wa al'umma. Irin wannan ba sa gajiyawa, al'umma ba ta gajiyawa da su, kullum cikin hidima suke. To su ne masu kamar direbobin duniya, su ne suke jan ragamarta, su ne suke damawa. Kuma yawancinsu za ka ga ba su fi kashi 20 daga cikin kashi 100 na al'umma ba, wato su ne mafi karanci a cikin al'umma. Kashi na biyu su ne waɗanda su suna gani ne ana damawa, amma ba ruwansu, ba sa shiga wajen damawar. In an dama dai sun samu, falillahi alhamdu. Su irin waɗannan su ne suka fi yawa a cikin al'umma, su ne wajen kashi 60 daga cikin kashi 100 na al'umma. Su ne wato kamar ba yabo ba fallasa kenan. Ba za ka yabe su ba akan wata himma da suke yi ta musamman, ba kuma lallai ka kushe musu ba. Amma waɗannan su ne za ka tarar da za su je makaranta, a gida in an sa su, sai an sa su za su yi. Wani lokaci an sa su ma yin ma da kyar, amma dai in an sa su za su yi. Za su je makaranta kila ba fashi, kila ba, amma ba lallai kuma su riƙa zuwa da wuri-wuri ba, ba lallai ne su riƙa shiga harkokin makaranta yadda har za a ce an ɗauki an sa yaro ya zama monitor ko ya zama wani prefect ba. Shi dai yana nan a makaranta kamar kowa, ba yabo ba fallasa. Irinsu kamar yadda nace su ne kashi 60. Irinsu su ne ko sun kama aiki za ka sai irin abin sai aikin da aka sa su za su yi. Dan sun ga wani abu da ya kamata su yi, sai su ga kamar karambani ne su yi, ba za su yi ba sai an sa su. Wani lokaci ma an sa sun kuma da kyar za su yi. A cikinsu za a iya samun waɗanda ma suke kukan cewar aiki ya musu yawa. In an tashi daga aiki kuma su ne su ma daga nan sun kamar sun tashi daga aikin su kansu. Abin nufi, in an tashi daga aiki ba wani abu da za su yi kuma, kila sai zaman hira a majalisa har dare ya yi, a koma gida. Su ne 'yan kallon talabijin, su ne in aka yi rashin sa'a ma 'yan karta, karanta jarida ko yaushe. Babu dai wani abu da za a yi na taimakon kai, wanda kuma daga wannan taimakon kan in ka bibiye shi kuma na taimakon al'umma ne, domin duk sanda ka taimaki al'umma ai kanka ka taimaka. To su waɗannan kamar yadda su ne kamar kashi 60 daga cikin kashi na al'umma, su ne 'yan kallo ana dama. Sai kuma kashi na ƙarshe, waɗanda su kuma su ne ba san ma ana damawar ba. Su kuma wannan su ne kamar kashi 20 daga cikin kashi, su ne na can ƙarshe. Su ne ko a gida za ka ga ƙorafi ya yi musu yawa, in an aike su ba za su je ba, sai ana bibiyar su, an aike su sun makara ba su dawo da wuri ba, sai ana bin hanya, ko kuma ma sai ana cewa ka je ka yi aiken nan zan baka alawa. Su ne 'yan ƙorafi, su ne zuwa makaranta ƙarfe 8 ko ƙarfe 7:30, amma ƙarfe 9 ma kana ganin su akan hanya sun kama hanyar makaranta, kuma suna ta hira ma akan hanyar. Abun bai dame su ba cewar sun makara. Sun rasa lissafi, sun rasa Ingilishi, domin su ne wato fannoni biyu da ake fara yi a period ɗin farko ta makaranta. Da haka su za su gama makaranta ba su san lissafi ba, ba su san Ingilishi ba. Irin waɗannan haka za su yi ta tafiya, duk abin da ake yi a al'umma, duk abin da ake a gida, duk abin da ake yi a ƙasa, su ba abin da ya shalle su, amma kuma akwai su da ƙorafi, akwai su da complain. Waɗannan fa shi irin wannan kamar ka ce mutum ko yana bacci ma za a iya cire shi da kan gada ajiye shi kasa sace gadansa saboda kawai rashin damuwa. Ba abin da ya shalle shi.
Da ko aiki ya fara shi kullum a ƙorafi yake, tun daga makaranta ma ƙorafi, malamin nan ya tsane shi, malamin nan ya ka da shi, wane ne wane ne. In aiki ake yi an ƙi yin promotion, an ƙi ba da kuɗin hutu, an ƙi wane ne, bayan shi kuma baya son yin aiki, kullum kuka ake game da aikinsa, baya son yi. Irin waɗannan kamar yadda suna kamar kashi 20 daga cikin kashi 100. To kai bawan Allah, a wani kashin ka faɗo ko kuma a wani kashin ka sa kanka a ciki? Kana cikin masu waɗanda ake damawa da su ne, ko waɗanda suna ganin ana damawa, ko waɗanda ba san ma ana damawar ba? Na ga abin da ya fi maki, abin da ya fi maka, lalle duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi, ka zama cikin waɗanda ake damawa da su. Assalamu alaikum.